Lantarki ta ƙasa ta buƙaci gwamnatin tarayya akan ta janye sabon ƙarin kuɗin wuta da ta yi, inda ta bayyana cewa hakan zai haifar da tashin farashin kayayyaki kuma hakan zai shafi talakawan Najeriya kai tsaye. Sakamakon ƙarin kuɗin da gwamnatin tarayya ta yi a baya-bayan nan da masu amfani da lantarkin za su riƙa biyan naira 225 akan kowane kilowatt a kowace sa'a ɗaya, sakamakon wato sabanin naira 66 da ake biya a baya. Cikin wata wasiƙa dai da ta aiki wa ministan lantarki na ƙasa, ƙungiyar ta bayyana ƙarin kuɗin wutar ga ƙasar nan a matsayin wani sabon ciwo akan hawa farashin kayayyaki da dama aka jima ana fuskanta kuma ya ta'azzara a Najeriya. An yi zargin cewa da ministan bai nemi wata shawarar masu ruwa da tsaki ba kafin yanke hukunci dangane da batun ƙarin kuɗin wutar. Ƙungiyar ta bayyana hakan cewa zai tilasta wa kamfanoni su rufe da dama saboda ba za su iya jure ƙarin kuɗin wutar ba, yayin da ta yi kira da a janye wannan sabon ƙari dai saboda ba shi da alfanu ga 'yan Najeriya. Ƙungiyar ta bayyana cewa kare lafiyar mambobinta daga cikin hatsari batu ne mai mahimmanci, kasancewar za su iya fuskantar hare-hare daga abokan hulɗa da suka fusata duk lokacin da aka je yankan wuta. Makonni bayan da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta bayyana aiwatar da rahoton Steve Oronsaye, 'yan majalisar dattawa da kuma na wakilai sun gabatar da waɗansu ƙudurori kimanin guda 20 na kafa sabbin hukumomi da ma'aikatan gwamnati a Najeriya. Ƙwararru sun lura da cewa da ƙudurorin sabbin hukumomin da ma'aikatu, tun daga kan bincike har zuwa samar da kuɗaɗe da za a aiwatar da su, na kan mataki ne na tuntuɓa da tattaunawa da kuma shawarwari daban-daban a manyan zaurkan majalisun ƙasar nan. Idan dai har aka amince da hakan dai, to hakan zai ƙara yawan hukumomi da ma'aikatu da Oronsaye ya nemi a rage su a ƙasar nan. Mataimakin kakakin majalisar wakilai dai Philip Ebase wato ya bayyana wato ya kare batun majalisar na samar da sabbin hukumomin guda 20. Ya bayyana cewa duk wani ɗan Najeriya da ke karɓar albashi to yana da muradin cewar samar da hukumomin zai taimaka wajen tallafar tattalin arzikin Najeriya. To shekara 10 kenan bayan garkuwa da 'yan mata guda 276 na makarantar sakandaren gwamnati da ke garin Chibok a jihar Borno. Iyayen waɗanda abin ya shafa sun bayyana damuwarsu kan yadda ake ci gaba da samun yawaitar sace ɗalibai tun daga shekarar 2014 ya zuwa yanzu a faɗin ƙasar nan. Da baya-bayan nan dai cikin jerin sace ɗaliban da aka yi shine ɗaliban Kaduna da aka ceto kwanan nan a jihar Zamfara. Iyayen na Chibok dai sun bayyana al'amarin a matsayin wata wutar daji, inda suka yi kira ga gwamnatin tarayya ta yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin ta samo bakin zaren da za a warware matsalar. Yayin da a yau ɗin nan ake cika shekara 10 da sace ɗaliban, yayin da ya ta bakin wani tsohon shugaban ƙungiyar ci gaban Chibok mai suna Nkeki Muta sun yi wannan kira, inda kuma suka tabbatar da cewar sun yi amanna sauran kimanin 'yan mata guda 100 da suka rage su ma za su dawo gida, inda suka buƙaci gwamnatin tarayya ta sabunta alkawari. Haka kuma Muta ya shaidawa wakilin Caleb Jacob cewa za a iya tabbatar da wato za a gudanar da bikin cika shekara 10 da bacewar 'yan matan a yau ɗin nan Lahadi a Unity Fountain da ke birnin tarayya Abuja da ƙarfe 2 na rana, domin ƙara jaddada kira ga ƙasashen duniya akan su cika alkawarin da suka ɗauka na haɗa kai ga gwamnatin Najeriya domin sako sauran 'yan matan makarantar ta Chibok. Hakan na zuwa ne daidai lokacin da shugaban shirin na samar da tsaro a makarantu a Najeriya, Halima Iliya, ta bayyana cewa ana shirye-shirye na haɗa kai da mafarauta da kuma 'yan banga wajen tabbatar da ganin sun tattara bayanan sirri domin daƙile kai hare-hare da ake kaiwa makarantu a faɗin Najeriya. Shugabar ta bayyana haka ne a wata tattaunawa da kamfanin dillancin labaru na ƙasa na Abuja yau Lahadi. Ta bayyana cewa shirin zai tabbatar da ganin ya samar da wayar da kan al'umma da ɗalibai da kuma iyaye har ma da malamai, wanda za a fara a zango na biyu na shekarar da muke ciki ta 2024, don hakan ya zama wata sharar fage tare kuma da wani ɓangare na ɗaukar matakan kan da garki, ta yadda idan al'umma suka samu wayewa kai da iyaye da kuma malamai, to za a samu sauƙin fuskantar matsalolin tsaro a makarantun Najeriya. Rundunar Operation Haɗin Kai kuwa ta kama waɗansu mutane guda shida da ake zargi suna yi wa 'yan ƙungiyar Boko Haram aiki ta hanyar samar musu da kayayyaki a ƙaramar hukumar Mafa da ke jihar Borno. A cewar wani mai bincike dai kan harkokin tsaro da ke mai da hankali a yankin tafkin Chadi, ya bayyana cewa sojojin na gudanar da aikin su na sintiri da kuma binciken yau da kullum a lokacin da suka ci karo da waɗansu da ake zargi mayaƙan Boko Haram ɗin ne da ke samar musu da kayayyakin aiki a ranar Asabar da ta gabata.
Ƙungiyoyin ƙwadago sun buƙaci naira 615,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikata a ƙasar nan. Ƙungiyoyin da suka ƙunshi ƙungiyar ƙwadago ta NLC da kuma ƙungiyar ƙwadago ta TUC sun bayyana cewa an cimma mika buƙatar ne da naira 615,000 duk wata bayan shawarwari da ƙungiyar suka yi a tattaunawa daban-daban. Ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin da ya nema a saka ya sunansa ya faɗa wa jaridar Punch cewar buƙatar na iya ƙaruwa biyo bayan ƙarin kuɗin wutar lantarki da aka yi a baya-bayan nan. Dan za a yi tunawa dai, a ranar 30 ga watan Janairu ne shugaban ƙasa Bola Tinubu ya kafa wani kwamiti na mutane 37 a Abuja kan sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikatan a Najeriya. Hukumar samar da lambar ɗan ƙasa ta bayyana cewa sabon katin shaidar ɗan ƙasa guda ɗaya ne mai amfani da yawa, ba kati guda uku daban-daban ba. Shugaban sadarwa na hukumar ta NIMC dai, Kayode Adegoke, shine ya bayyana hakan wata sanarwa mai taken muhimman bayanai dangane da sabon katin shaidar ɗan ƙasa baki ɗaya. Wani ɓangare na bayanin dai ya fayyace cewa sabon katin shaidar ɗan ƙasar guda ɗaya ne kuma kati ne mai amfani da yawa, yana kuma kawar da buƙatar katuna daban-daban. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa, Alhaji Muhammad Idris, ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jajirce wajen ganin ya inganta rayuwar 'yan Najeriya baki ɗaya. Idris ya bayyana hakan ne a ranar Asabar ta cikin wani shiri na gidan rediyo Najeriya da ke Kaduna mai taken Hannu da Yawa. Da yake magana akan batun harkar noma, Muhammad Idris ya bayyana cewa gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta himmatu wajen ganin ta tabbatar da samar da abinci, kuma za ta duka wato kuma ta fitar da tsare-tsare da matakai wanda za su taimaka wajen ganin shirin ya kai ga manoma kai tsaye. Wannan a cewar sa wani juyin juya hali ne daga yadda aka saba bisa al'ada wajen tafiyar da shirye-shiryen noma daga hakikanin manoman waɗanda ba sa amfana. Kwamishinan 'yan sanda a can jihar Edo mai suna Funsho Adeboye ya bayar da umarni a gudanar da shari'a ga wani ɗan sanda mai suna Firincima bisa zarginsa da yi wa waɗansu mutane barazana da bindiga ƙira AK-47 a gidansu. Bidiyon dai inda aka ga Chima a cikin al'amarin ya bazu ne a ranar Lahadin da ta gabata a dandalin sada zumunta na X, inda yake barazana ga waɗansu mutane da bindiga ƙira AK-47. A wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar SP Chidi Nwazubo ya fitar ranar Asabar, kwamishinan 'yan sanda a jihar ya buƙaci a gudanar da sahihin bincike wanda ya kai ga cafke jami'in 'yan sandan. Ana shan labaran ƙasa da ƙetare ne daga mita 93.1 a zangon FM. Za kuma iya sauraron labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta dandalinmu na sadarwa kenan idan aka sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula. To, agogo na cewa ƙarfe 12 da minti 9 a kasuwar Dawanau da ke karamar hukumar Dawakin Tofa ta jihar Kano, tarayyar Najeriya, yayin da agogon GMT da Ghana ke cewa ƙarfe 11 da minti 9. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare. A ƙasashen ƙetaren kuwa, Isra'ila ta bayyana cewa tare da ƙawayenta sun kama wada sama da jirage marasa matuƙa guda 300 da makamai masu linzami da Iran ta harba a tsakar daren ranar Asabar da ya gabata. A cewar dakarun tsaron Isra'ila dai, waɗansu ƙananan makamai masu linzami sun sauka akan yankin na Isra'ila, ciki har da sansani da ke kudancin Isra'ila, tare da jikata mutum ɗaya. Harin ramuwar gayya ne dai na ranar Asabar wanda daga Isra'ilan, wato wanda Isra'ilan, wato wanda Iran ɗin ta kaddamar, kuma shine karo na farko da aka kai wa Isra'ila kai tsaye daga ƙasar ta Iran. Iran dai ta kai wannan hari ne ga Isra'ila, harin da ya kasance a matsayin ramuwar gayya kan harin da ya kashe wani kwamandan sojojin Iran a Damascus a farkon watan Afrilu a Tehran, wanda wato Tehran dai ta zargi Isra'ila da kai harin da Damascus. Kafar yada labarai ta BBC ta rawaito cewa an ji karar fashewar a birnin. Gwamnatin tarayya ta bayyana shirin dawo da shirye-shiryen tallafi ƙarƙashin hukumar nan ta bunƙasa rayuwar al'umma. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa Muhammad Idris ne ya tabbatar da shirin a ranar Asabar a wata Zantawa da gidan rediyo Najeriya Kaduna. Ministan dai bai bayyana takamaiman lokacin da shirye-shiryen za su sake dawowa ci gaba da aiki ba. Amma idan za a yi tunawa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da Betta Edu a matsayin ministar harkokin jin kai da rage fatara ranar 8 ga watan Janairu, kuma ma'aikatar Edun ita ce take kula da ayyuka na shirin NSIP. Haka zalika, ranar 12 ga watan Janairu shugaban ƙasa Bola Tinubu ya dakatar da dukkanin waɗansu shirye-shirye na NSIP ɗin da ake gudanarwa na tsohon makonni 6 a wani ɓangare na binciken badakala da ake a hukumar da kuma shirye-shiryenta. To wata gidauniyar harkokin jin kai mai suna The Atom Foundation Nigeria za ta haɗa kai da waɗansu fitattun tsofaffin 'yan wasan ƙwallon ƙafa har ma da waɗansu fitattun jarumai a ɓangarorin nishaɗantarwa daban-daban domin tabbatar da ganin an buga wani wasan kofi na musamman da za a kula da lafiyar idanu ga mutane masu buƙata 'yan Najeriya su kimanin 10,000. Da yake zantawa da manema labarai lokacin wani taron manema labarai gabanin fara wasan kofin da za a gudanar, shugaban gidauniyar ta Atom mai suna Yahaya ya wato Atom Yahaya ya tabbatar da cewar wannan shiri nasu na gudanar da wasan ƙwallon ƙafa zai tabbatar da ganin yayi haɗin gwiwa da ɓangarori daban-daban, wanda makasudin samar da shi shine tara kuɗaɗe da za a kula da lafiyar idanu ga masu buƙata kuma wanda suka kasance masu rauni a Najeriya. A cewar wasu daga cikin 'yan wasan dai da za a haɗa gwiwa da su sun haɗa da Jay-Jay Okocha da kuma Didier Drogba har ma da Victor Osimhen da kuma Kenneth Omeruo har ma da Tiwa Savage kuma Peter har ma da kuma Paul Okoye da Asisat Oshoala, dukkaninsu za su kasance masu haɗin gwiwa a cikin wasan da za a gudanar. Irin ta yau ɗin 14 ga watan Afrilu a shekara ta 2014, waɗansu bama-bamai guda biyu suka tashi a wata tashar mota mai cunkoson jama'a a garin Nyanya a jihar Nasarawa, inda suka kashe mutane aƙalla 88 tare da raunata waɗansu aƙalla 200. Tashar motar dai na da nisan kilomita 8 wato a kudu maso yammacin babban birnin tarayyar Najeriya. Haka kuma a rana irin ta yau ɗin 14 ga watan Afrilu a shekara ta 1979 aka rantsar da sabon shugaban ƙasa mai suna Yusufu Lule bayan da aka wato tilastawa shugaban ƙasar Uganda Idi Amin ficewa daga ƙasar lokacin da aka yi wani juyin mulki. Domin sauraro, da aka maka kawo ƙarshen labaran na ƙasa da na ƙetare a wannan lokaci, amma kafin mai salama akwai maimacin kanunsu. An dai ji cewa ma'aikatan lantarki sun buƙaci a janye sabon ƙarin kuɗin wuta saboda hatsarin fuskantar farmaki daga abokan hulɗa duk lokacin da aka je yankan wuta. Hukumar NIMC ta fayyace cewa sabon katin shaidar ɗan ƙasa guda ɗaya ne ba guda uku ba. 'Yan sanda sun kama wani jami'i da yi wa wasu fararen hula barazana da bindiga ƙira AK-47 a wani bidiyo. A kuma ƙasashen ƙetare, Isra'ila da Amurka sun kama waɗansu wato sun harbi waɗansu jiragen Iran marasa matuƙa guda 300 da makamai masu linzami. Asa a baka ya fi a rataya. Asa a baka ya fi a rataya, karin magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin Kolawole Umoni da ya tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Kamaluddin Muhammad da ke riƙe da zangon barka da ƙarshen makon Lahadi da ya sarrafa na'ura. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.